To, ga ƙofar nan, ka gani? Nan shine driving ɗin na mota. Kaga wannan shine public toilet. Wancan ɗan ƙaramin ɗaki ne a toilet ɗin. Nan ga rijiya, nan ga kan famfo. Bari ka ga toilet ɗin. Ka gan shi, public toilet na kowa da kowa, ga shi nan ya sha tile da shayarsa da komai. To ga shi wannan ɗan ƙaramin ɗakin da nake gaya ma a tsakar gida. Ka gan shi? Yawwa, to kaga ko baƙo aka yi, za a iya sauke shi a nan. Ga kuma rijiya kamar yadda kake gani, ga kan famfo in aka ɗora tanki a sama. Nan ita ce ƙofar falon. Ga ƙofar falon nan. Bari ka ganta sosai. Yauwa, ita ce wannan. To, ga falon nan na shigo. Yauwa, nan shine falon. Falo ne wadatacce. Ka gan shi? Can ɗaki ne, nan ɗaki ne. Yauwa. Yauwa, ga shi. Yauwa, nan ga shi. Can kuma ga wajen dining table kamar yadda ka ce a ɗauko maka. Nan ga kitchen. Wa alaikum salam. Barka zuwa, an wuni lafiya? Wallahi alhamdulillah, wannan shine kitchen ɗin. Eh, ƙwarai kuwa. Wannan shine kitchen ɗin. Ga dining table ɗin, ga ventilation, ga wata 'yar fitila ta ado mai kamar fanka duk a dining ɗin. To, daga nan ga ɗaki ɗaya. Ka gan shi? Kuma ɗaki ne wadatacce. Yauwa, ga ventilation ta ko'ina. Yauwa. To, ga kuma ɗaya ɗakin shi ma ka gan shi. Yauwa. Shi ma ɗaki ne wadatacce. Ga shi toilet ɗinsa. Shi ma kuma wadataccen toilet ne da abin zamansa, ventilation ɗinsa da komai da komai. To, haka yake. Ka gani? Ka gani? To, wannan duk shi ne, duk girman falon ne wannan. Yauwa, ga shi. Ga kitchen ɗinsa. To, ka gani? Ka gani? Ka gani? To, shi ne yadda gidan yake kenan. In sha Allah dai ina fatan za ka gane yanayin bidiyon nawa.